Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora tarƙashi. Wani malami ya yi raddi, zazzafan raddi akan mutuwar Daso. Ku tsaya ku ji abubuwan da ya fito ya faɗa a mutuwar Daso, kuma abubuwan da ya faɗa akan Adam A. Zango. Wannan zancen da malamin nan ya fito kuma gaskiya ne, kuma abubuwan da ya faɗa ɗin babu ƙage kuma babu ƙazafi, sannan babu sharri. Wannan dalilin ne isa mutane 'yan uwan Daso da 'yan uwa musulmai hankalinsu ya tashi, kuma ya ce Zango ya fito ya faɗi wasu abubuwa game ga malamin, ya ce dole sai ya ɗau mataki. Ya ce bai ga abin da zai raba su da shi ba, dole sai su shiga kotu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru har malamin ya gaya wa Adam A. Zango wannan abin, kuma har ya faɗa wasu abubuwa kan mutuwar Daso. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, kada ku manta da ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Malamin ya ce ko kai ne Usha ka mutu, wallahi sai na kafe bidiyon ka kuma sai na kafe hotonka, sai dai duk abin da za ka ji sai dai ka ji a zuciyarka, saboda su dama amfanin su kenan. Duk mutumin da ya yi daidai ko kuma yi ba daidai ba, in sun mutu, in ya mutu, su ɗauko su kafe shi saboda 'yan baya su ji kuma su gani, wanda zai shiru shiru, wanda kuma ba shi da rabon shiruwa ya je tun ya ƙarata, su dai sai sun fita daga haƙƙin Ubangiji. Ku tsaya ku ji abubuwan da abin da ya haddasa malamin nan shi ma ya sa Zango a ciki, ba ma iya haddasa ba. Ya fito ya faɗi wasu abubuwa akan mutuwar da Daso ta yi. Wasu suna cewa Daso ta yi shahada, wasu kuma suna cewa Daso ba shahada ta yi ba, wasu kuma suna cewa ai dai a yi sha'ani kawai. Amma wannan malamin tsokacinsa ya yi zafi, kuma wannan malamin tsokacinsa ya tsorata al'umma a duniya. In dai kai musulmi ne kai ka ji wannan abubuwan da suka fito daga bakin malamin nan, to ko aikin ƙwarai kake yi, dole sai ka ji jikinka ya yi sanyi, wato sai ka ji gwiwarka ta sage, saboda abu ne yana faruwa kuma kowa kusan kowa iya irin wannan halayyar tasa, sai dai wanda Allah ya tsare kuma sai dai wanda Allah ya kiyaye. Babban malamin abin da ya sa ya fito ya ce zai kafe hoton Daso, kuma ya ce dole shi ma zai haɗa da Adam A. Zango, saboda ya yi kicibis da wani bidiyo, wato ko marigayyarsa, sai dai kawai a ce dai Allah ya tsanta kuma Allah ya sa ta je a sa'a kuma Allah ya kyautata makwancinta. Amma ya so ya faɗi wasu abubuwa a game ga rasuwar Dason, amma hakan ne isa darajar wannan wata mai albarka, wato ko watan Ramadan, bai iya faɗin wasu abubuwa ba. Ya faɗi wasu abubuwa akan Dason, amma kuma ya yi kinaya, ma'ana wasu abun bai iya fito su ya faɗi su ƙarara ba, saboda faɗin abun ƙarara ma yana ganin ai bai dace ba tunda ta riga ta kwanta dama. Hakan ne isa ya iya harshen shi kuma ya faɗi wasu abubuwa ɗan taƙaitattu bisa yadda yake cewa gaskiya in dai ka san kana masana'antar Kano, to ka gyara sana'arka, sannan kuma ka san me za ka ce, kuma ka san me za ka faɗa, kuma ka san abin da kake yi, saboda ita mutuwa kub ɗaya take yi, ba ta shawara da kai idan ta tashi zuwa maka. Ya fito ya faɗi wasu abubuwa, kuma da ya sa ya faɗi wannan abu, ku tsaya ku ji, kun ji kuma ga abubuwan da ya sa ya fito ya gaya wa wadda su wannan abun, kuma yake jan kunni ga Adam A. Zango. Ya ce ya tabbas ya yi kicibis da wani bidiyo da su ta yi wani abubuwa wanda ba su dace ba a matsayinta na ba yarinya ba, kuma a matsayinta na tsohuwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Hakan ne isa da ya kalli bidiyon, abin ya tsorata shi kuma abin ya firgita shi, yake ganin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take yanke malamin nan ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ya ji kuma ya gani kuma ya ga abin da ya faru a bidiyon. Hakan ne ya tsorata shi kuma ya ɗaga masa hankali a duniya. Wannan dalilin ne yasa ya ce to tunda ya riga wannan abun da kansa, to fa in ya bari ya shiru ya ci amana ta Ubangiji, kuma dole sai ya faɗa wa Zango ko ya gyara ko kar ya gyara, shawara in ji Bahaushe ta rage wa mai shiga rijiya. Ya fito ya faɗa wa Adam A. Zango magana cikin nasiha, kuma yake cewa in dai iya so ya gama da duniya lafiya, ya gyara gobensa, to fa dole wasu abubuwa zai daina. Amma in ya ji shi ne, in kuma bai ji ba, ba kowa za ta taɓewa face shi. Adam A. Zango ya gaya masa.